العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun da muke yi na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Wannan littafi mai albarka, littafi da yake koyar da mu wato fikihu, dukkan abin da ya shafi sallah, tsarki, sallah, azumi, zakka da sauran abubuwa na addinin Musulunci. A darasi da ya gabata, malam ya mana bayani akan abin da ya shafi yadda ake jera, yadda ake rama sallah, halin da ake jerawa da halin da ba sai an jera su ba. To yanzu malam zai mana bayani akan wato sallah idan mutum ya yi dariya a cikinta, ko ya yi busa a cikinta, ko kuma ya kuskure wa alkibla, yaya zai yi? Shi ne ya fara magana da dariya. Malam ya ce, rahimahullah, wa man dhahika fi salah, dukkan wanda ya yi dariya a cikin sallah, a adaha, to ya mayar da wannan sallah. Wannan yana nuna maka dariya a sallah na ɓata sallah kai tsaye. Wannan kuma ijma'i ne na malamai. Sannan an rawaito cewa wannan Jabir ibn Abdullah shi ya ba da fatawan haka. Aka tambaye shi game da wanda ya dariya a sallah, ya ce sallar shi ta ɓace, sake wata sallar. An rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wanda Imam Bukhari ya rawaito, inna Allah yuhdithu min amrihi ma yasha wa inna mimma ahdatha fihi alla tukallimu fi salah. Allah tabaraka wa ta'ala na farar da abin da yake so cikin wannan lamari na addini. Na daga cikin abin da ya farar, kada ku yi magana a cikin sallah. Wato wannan game da ya shafi magana kenan. Dariya a sallah, an rawaito hadisai daga manzo sallama, amma hadisan ba su inganta ba. Amma ya tabbata cewa fatawa ce ta Jabir ibn Abdullah, sannan kuma malamai sun ijma'i akan haka. Wannan kenan. Malai ce walam yu'idil wudu, amma ba zai sake alola ba. Wato dariya a sallah baya bata alola, amma yana bata sallah. Wa in kana ma'a imamin tamada, wanda ya yi dariya a sallah idan yana tare da liman ne, malam ya ce tamada, ya zarce. Sallar ta ce ta ɓaci, amma aka ce ya zarce. Wa a'ada, bayan limami ya yi sallama sai ya je ya sake wannan sallar. Wannan gurin yana daga cikin matsaloli da malamai suke cewa kurkukun liman. Duk wanda ya riga ya fara bin liman, to ya shiga cikin kurkukun shi. Ko da sallar shi ta ɓaci, ba zai bar sallan ya fitar ga masallaci ba, ba zai bar sallan ya fitar ga masallaci ba. Hakanan a matsala da ta gabata a ƙarshen darasin da ya wuce, duk wanda ya tuna da sallah yana cikin sallah, to idan sallan kaɗan ce da ya bari, sallar ta ɓaci. Amma idan yana tare da limami ne, wajibi ne ya ci gaba da sallar tare da limami. Idan ya gama, sannan ya rama sallolin da ake bin shi, sannan ya zo ya biya wannan sallar da ake ciki yanzu. Matsaloli suna nan, malamai suna ambata a gurarensu, waɗanda suke kira masajinul imam, Waɗanda limami yake sa su cikin kurkukun shi, ma'ana ba sa sallar su za ta ɓaci, amma za a ce ba a yadda su fita su bar masallaci ba, dole su bi limami, daga baya su rama wannan sallar da ta ɓaci. Wannan to tana daga cikinsu. Wala shay'a alaihi fit tabassumi, babu komai idan mutum ya yi murmushi a cikin sallah. Yana cikin sallah, la'alla ya wuce ne ta ayoyi, yana karanta wasu ayoyi ne da suke bayani akan abubuwan da ya shafi aljanna, sai ran shi ya yi daɗi har ya yi murmushi. Malamai suka ce wannan babu komai, babu komai a sallah don mutum ya yi murmushi. Wannan kuma an rawaito fatawa ce ta Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Ibn Abi Shaiba ya rawaito a cikin al-Musannaf, yake cewa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa at-tabassumu fi salati laysa bi shay, yin murmushi a cikin sallah babu wani abu a cikin shi, ma'ana babu komai, baya bata sallah. To a nan yake da kyau mu ambaci wasu matsaloli. Hukuncin wanda ya yi kuka a sallah fa, an ce dariya a sallah na ɓata sallah, to kuka fa, ko kuma gyaran murya, ko kuma nishin mara lafiya, su kuma fa? Zance mafi inganci, kuka a sallah idan ya zamanto don tsoron Allah ne, mutum ya tuna ya karanta wasu ayoyi ne na azaba da Allah zai wa 'yan wuta, wannan abin ya sa shi tsoro har yake kuka, malamai suka ce babu komai, amma dai ba a so mutum ya fitar da harufai. Ya tabbata wata rana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amirul mu'minina Umar, ya taɓa yin sallah ya karanta suratu Yusuf. Lokacin da ya je yana cikin karatun da ya isa gurin da Allah yake cewa innama ashku bathi wa huzni ila Allah, wato magana ce ta da Allah yake hakaito mana ta Annabi Yaqub. Lokacin da ya isa gurin nan da Annabi Yaqub yake cewa ina kai kukana ne da bakin ciki na zuwa ga Allah, sai aka ji bodari na muryar Sidna Umar na kukan shi, ma'ana aka ji yana irin ƙarshen kuka irin na mara, wato wanda yake cikin kuka na shij, ana kiran shi wato bodari na mai kuka, irin ɗan nishin nan na mai kuka, aka ji shi yana yi. Kun ga wannan ya tabbata yana daga cikin aiki na magabata. Don haka ya zamanto shi babu komai idan mutum ya yi, amma dai ba a so mutum ya fitar da harufa gurin kuka ɗin. Hakanan mara lafiya idan ya zamanto idan yana sallah yana jin abu da yana nishi, yana nishi, yana irin abu da mutum yana jin zafin abu yake yi, to shi ma wannan an yi rangwame, babu komai a cikin shi. Hakanan gyaran murya. Gyaran murya malamai suna raba shi biyu na malikiya. Idan ya zamanto dan ka fahimtar da wani ne, suna cewa makaruhi ne. Amma idan ya zamanto gyaran murya kawai saboda yanayin abu ne da ya bujuro mutum a makogoro, ya zamanto yana buƙatar ya yi gyaran murya, to wannan babu komai a gare shi. Malam ya ci gaba da bayani akan abin da ya shafi irin makamantan waɗannan abubuwan, yake cewa wan nafhu fi salati kalkala, yin busa a cikin sallah, mutum ya hura wani abu, kalkala, hukuncin shi kamar hukuncin magana ne a sallah. Saboda malaman malikiya suna ambatan cewa mutum idan zai yi busa zai zamanto zai fitar da wasu harufa, fitar da harufa kuma ya zama magana kenan. Shi yasa daga cikin bayanin malaman fikihu, mutum ya yi magana a sallah ko da da harafi ɗaya ne ya yi magana, za a ambata inda gangan ne sallar shi ta ɓace, inda mantuwa ne kamar yadda ya gabata a baya, wanda ya yi magana wa man takallama sahiyan sujada ba'da salami, to sai ya ɗauki wannan hukuncin idan bisa ga mantuwa ne. Haka nan busa, suka ce idan mutum ya yi busa bisa ga rafkannuwa, ya manta yana sallah ya busa wani abu ya hura shi, to babu komai. Idan kuma ya zamanto ya yi wannan abin ne da gangan, to sallar shi ta ɓaci. Sai dai da yawa daga cikin malamai, musamman malaman hadisi, suna cewa ya tabbata A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallan roƙon ruwa yana lokacin da ya sujjada an ga yayi busa, ya hura abu. Don haka suka ce a ce yin busa yana ɓata sallah akwai abin dubawa a cikin shi. Ma'ana zance mafi inganci, busa abu a sallah ko da gangan ne baya ɓata sallah bisa ga zance mafi inganci. Wasu kuma suka ce yana ɓatawa kamar yadda malam ya ambata a nan. Malam ya ce wala amidu li zalika, wanda ya hakan da gangan, mufsidun li salatihi, ya ɓata sallar shi. Wannan kenan. Malam ya ce wa man akhta alqiblata, wanda ya kuskure wa alqibla, bai fuskanci alqibla yayi sallah ba, a ada fil waqti, to ya mai da sallan a cikin lokaci. Ƙa'ida a mazhabar Malikiya, dukkan abin da aka ce a rama shi a cikin lokaci, to wannan abin ba dole ba ne. Duk abin da aka ce idan kana da lokaci ka rama, to ya nuna ramawan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. In ka so ka yi don ka kuɓuta daga wani ya ce sallar ka ba ta yi ba, amma idan ba ka yi ba kuma babu komai a kanka. Wannan kenan. Alkibla kamar yadda aka sani sharaɗi ce daga cikin sharaɗan sallah. Malam ya ambata mana su a babi da ya gabata a farko farkon wannan littafi, babi da yake magana akan abin da ya shafi wato hukuncin sallah. Hakanan a hadisi ya tabbata manzo Allah sama lokacin da wannan da yayi sallah ya murna sallar shi, bai yi sallar daidai ba, da manzo Allah zai koyar da shi ya ce mishi ya fuskanci alƙibla sannan ya yi kabbara. Ya nuna mana cewa fuskantar alƙibla a yi sallah yana daga cikin sharaɗan sallah. To amma ana sauwaƙe wa mutane akan cewa idan suka kuskure babu komai, saboda hadisi shi ma da ya tabbata kan cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama wasu daga cikin sahabbai sun yi tafiya suka rasa ina ne alƙibla, kowa ya fuskanci inda ya ijtihadi yake ganin nan shine alƙibla ya yi sallah. Da suka zo suka faɗa manzo Allah sallama kuma bai ce su rama waɗannan sallolin ba. Sai zaman to kenan ana da sauƙi akan idan mutum ya yi sallah ya kuskurewa alƙibla babu komai. Malam ya ce wa kadhalika man salla bi thawbin najis aw ala makanin najis. Hakanan idan da sauran lokaci ana so mutum ya mai da sallah, wanda ya yi sallah da tufa mai najasa, bai san a tufan akwai najasa ba har sai da ya idar da sallah. Hakanan bai san a wannan gurin da ya yi sallah akwai najasa ba har sai da ya idar da sallah. To wannan shi ma malam ya ce zai mayar da sallah ne idan akwai sauran lokaci. Kun ga kenan a nan malam ya tafi akan ƙauli da yake cewa gusar da najasa a jiki ko a guri ko a tufa wajibi ne wajibcin sunna, ba wajibi ne wajibcin farilla ba. Idan ba ku manta ba, a babi da malam ya bayani akan babun fit taharati wa ma yutahharu min wato min thawbi, ya yi bayani a wannan gurin akan cewa an yi saɓani akan abin da ya shafi gusar da najasa a guri ko a tufa ko a jiki. Gusarwan wajibun ne wujubu sunan, wajibi ne wajibci irin na sunna, ma'ana sunna mai ƙarfi, ko wajibi ne irin wajibci na farilla, duk wanda ya bar shi dole sai ya mayar. Ya ce an yi saɓani, bai rajjaha komai ba. Amma zance mafi inganci da malamai suka tafi a kai shine wajibi ne wajibci wato na farilla. Amma a nan gurin ya tafi akan cewa wajibci ne wajibci na sunna, kuma kowanne daga cikin ƙauli guda biyun suna da dalili masu ƙarfi. Daga cikin dalilai da ake bayyanawa akan cewa wajibin gusar da najasa wajibci ne na sunna, ma'ana idan mutum ya yi ana so ya mayar da sallan cikin lokaci, ba wajibi ne ba. Dalili daga ciki shine hadisin da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, sai aka ga ya kwabe takalmin shi. Kun san suna yin sallah ne a cikin khuffi, ba sa cire takalman su. To sai aka manzo sallama ya cire takalmin shi, sahabbai sun suka cire takalman su. Da ya idar da sallah ya tambaye su, me yasa ku cire takalman ku?
Sai suka ce mun gane ka cire, shi ma muka cire. Kun san sahabbai suna biyayya ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suka yayi kwaikwayon shi suke yi, wanda haka ake so dukkan musulmi ya zama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu aini ina sallah ne aka zo aka faɗa min, Jibril ya faɗa min kan cewa a ƙasan takalmi na akwai najasa, don haka na kwaɓe. Mahallu shahid kenan a cikin hadisin, gurin da ake kafa hujja da manzon Allah ya kwaɓe takalmin shi bai fara wata sabuwar sallah ba, ci gaba yayi da sallar shi. Don haka ya zamanto kenan idan mutum ya yi sallah da abu mai najasa, guri ne ko a jikin shi ko a tufan da yake sallah, kenan ba sai ya maimaita ba, tunda manzon Allah bai yanke abin da yayi na baya ya sake sabuwar sallah ba, ya ci gaba ne da sallan. Ma'ana ya lissafa sallar da yayi kafin ya kwabe takalmin cewa sallah ce ingantacciya. Wannan kenan. Wa kadhalika man tawadda'a bima'in najis. Malam ya ce haka nan hukuncin yake, ana so mutum idan da sauran lokaci ya mayar da sallah, amma ba wajibi ne ba. Idan mutum ya yi alola da ruwa mai najasa mukhtalafin fi najasatihi, waɗanda malamai sun yi saɓani gurin kasancewarsa najasa. Malamai sun yi saɓani a kan cewa wannan ruwan najasa ne ko ba najasa ba. Daga cikin ruwa da malamai suka yi saɓani akan cewa najasa ne ko ba najasa ba, ruwa ne ya zamanto yana da ɗan yawa, ba wai yawa sosai ba, kamar a ce lita 10 ko 20, ruwan bai fi yawan haka ba alal misali, sai wata najasa ta zuba a ciki. Najasan kuma da ya zuba sai aka ga bai canja wa ruwan ɗanɗano ba, bai canja wa ruwan wari ba, bai canja wa ruwan kala ba. Wasu malaman suka ce ruwan nan najasa ne, wasu malaman suka ce ruwan nan ba najasa ba ne, tunda ɗanɗanon shi ko warin shi ko kalan shi bai canja ba, don haka ba najasa ba ne. To malai ce wanda ya alola da irin wannan ruwan ya yi sallah, daga baya ya bayyana cewa wannan ruwan fa wasu suna ganin najasa ne, wasu ba sa ganin najasa ne, idan da sauran lokaci ana so ya mayar da wannan sallan da ya yi, wannan mustahabbi ne. Wannan kenan. Wa amma man tawadda'a bima'in, malam ya ce amma wanda yayi alola bima'in da ruwan da qad taghayyara launuhu, launin shi ya riga ya canja, aw ta'amuhu ko ɗanɗanon shi ya riga ya canja, aw rihuhu ko warin shi ya riga ya canja, a'ada salatahu abadan. Malam ya ce ya mayar da wannan sallar har abada. Ma'ana in dai ya ji labari akan cewa rana kaza da ya yi sallah da ruwa kaza ɗin nan, ruwan ya san cewa ya launin shi ya canja, ya yi alola da shi, bai san cewa ruwan da kalan shi ya canja ba a alola da shi ba, to malam ya ce ya dole ya rama wannan sallar, wa wudu'ahu, dole kuma ya sake wannan alolan. Misali kamar ya tuna ne a kusa. Wannan na daga cikin guraren da malamai suka yi ijma'i akan cewa ruwa idan kalan shi ya canja ko ɗanɗanon shi ya canja ko warin shi ya canja da najasa, idan da najasa ne ya canju, malamai sun tabbatar da cewa ruwan nan najasa ne, ba a alola da shi kwata-kwata. Duk wanda ya alola da shi kamar ma ya ƙara zuba najasa ne a jikin shi, dole ya nemi ruwa mai tsarki ya wanke wannan guraren ya yi alola da shi. Yanzu malam zai shiga yi mana bayani akan abin da ya shafi wato gurare da ake haɗa salloli. Shari'a akwai gurare da manzala sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ana samun sauƙi a haɗa sallah lokaci ɗaya. Alal misali, mutum yana cikin tafiya, an ba shi dama ya haɗa sallah. To malam zai ambata mana guraren da ake haɗa sallah, saboda karatun ya zamanto sashin sana tare da sashi, kar mu raba tsakaninsu. Ina ganin za mu tafi hutun rabin lokaci.
Insha Allah idan muka dawo sai mu fara bayani akan abin da ya shafi waɗannan gurare da ake haɗa salloli.